Ba zai yiwu a ce mun ƙi 'yan ɓanna ba, sannan kuma mu ga da cewa ana ɓanna cikin wagga gwamnati taka, wadda kuma kai na tabbatar da cewa mai girma gwamna baka san da ita ba, mu zura ido mu ce mu yi kallo a kanta. A gaskiya akwai gyararraki. Gyararrakin da suke shine duk wani wanda ni san da cewa ya wahala ga tahiyar mai girma gwamna, ba wai ina ɓatanci ba ne, ina yi ne don a gyara. Wallahi tallahi, Your Excellency, kusan ba su ka tahiyar da gwamnatinka ba, kuma wallahi waɗanda suke da kishin su ga da cewa sun kawo ma ci gaba ga gwamnati, wallahi su abba a barin su a ga da cewa sun kai gare ka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Da farko abin da ke tafe da ni shine ina son in ba da gudunmuwata, ko kuma in ce in ɗan faɗu wasu 'yan abubuwa waɗanda ke tafiya a gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare, PhD, wanda ina ganin cewa fitowa in faɗi wannan magana a gidan wannan talabijin kamar shi ne mafita a gare mu, don saboda mun biɗi audience na muna son mu zauna da shi, mu gabatar mishi da irin abubuwa da kuma irin abubuwa dai, like kamar a ce contribution wanda muka iya bayarwa toward the achievement of the government. So akwai wasu 'yan tsirarun mutane waɗanda su ba su son su ga da cewa mun kai gare shi, wanda ganin suke yi misali maybe kila in har mun kai gare shi ya ji abun da ke tafe da mu, so maybe kila ina ganin kamar za su kamar ko za mu tunkuɗe su ne ko kuma za mu ruhe musu wurin cin abinci, wanda haka ba shi ba ne. Inda Allah cikin Alkur'ani ma yana faɗa cewa wa annahu huwa aghna wa aqna, ni ke azurtawa sannan kuma ni ke talautawa. So garin wani ya taɓa tunanin cewa wai ko haɗuwarmu da mai girma gwamna ita zai sa a wani abu nashi ko kuma ya kawo mishi wani naƙasu, duba da irin wahala wadda muka yi da kuma irin yadda sacrifice wanda muka ba da da sacrifice wanda muka yi da kuma irin yadda muka ba da gudunmuwa 100% wanda har Allah Ubangiji ya sa aka yi nasara, muka ga da cewa an kafa gwamnati, wanda kuma muna son mu ga, still muna son mu ga da cewa alƙawullan nan da mai girma gwamna ya ɗauka na ya ga da cewa ya taimaki matasa na ɓangaren samar musu da aikin yi kamar yadda ya ɗauki alkawali, da kuma inganta ilimi da sauran wani abu makamancin haka. So shi a dalilin da ya sa na ga da cewa ya kamata a ce na halarto gidan wannan talabishin ta Mai Biredi in gabatar da ƙorafe-ƙorafen.
A yawanci wasu na cewa a dukkanin wanda ba da gudunmawa wurin kafa gwamnati, kusan an ɗauke su an masu mukamai, wasu kwamishinona, wasu kuma masu ba gwamnati shawara, wasu manyan mataimaka na musamman, wasu manyan daraktota, waɗanda dukkanin abin da ya dace su gwamnati suna ma gwamnati. To ba ka ganin cewa kila wanda suke hana ku kai wurin shi mai girma gwamna, kusan za su ga cewa dukkanin abin da ya cancanta a ce a kun yi, ko in ce duk abin da ya kamata a ce a Su yi suna yi, babu bukata a ce ku sai kun matso.
E, to, in dai har a ce misali kamar yadda ka yi magana kan cewa ya naɗa kwamishinona da manyan daraktoci da dai duk wani wanda ya kamata a ce misali ya zai ji ƙorafe-ƙorafen mutane, musamman irin mu wanda ba sai mun kai ga mai girma gwamna ba. In ba zan manta ba, akwai wata rana wadda na iske wani ɗaya daga cikin kwamishinoni, na je na same shi, nake faɗa mishi irin abin da ke tafe da ni, sannan kuma nake faɗa mishi cewa mun zo ne, na zo ne don ya taimake ni. So a wannan lokaci ba abin da ya buɗa min baki ya faɗa min cewa wani irin taimako. So as from there na fara narrating haka da sauransu, sai nuna mun shi he cannot be able to do it misali. So as from there ni kuma sai na ce, to kai honorable, kana ganin shin haka ita ce mahita ko kuma haka za ku mu? So buɗan bakin shi ba abin da ya fara, sai fara mun shouting akan cewa sacrifice inda suka yi ga gwamnati ko kuma sacrifice inda ya ga gwamnati ni ban yi shi ba. Sannan kuma a tsaya, bari ayin ƙare, ai ba wai zan yi suka te bane misali, ka gane, ko kuma in gayi wani abu based on abun da yamma abu ne wanda ya faru reality, ka gane ku, wanda I have to talk about it. Ka fahimci me na nuhi? So ya man wannan magana, ka gane, wanda har ga Allah cikin jama'a yamman ita, wanda kuma ni ina ganin in yayi magana ta sacrifice, mai girma gwamna ya sani, sannan kuma duk wani wanda a cikin structure PDP ya sani, tun lokacin da Colonel Bala Mande yana matsayin chairman na party har ta kai ga aka zo aka ƙara restructuring, aka ba wa marigayi Ahmed Koch, shi ma still he is aware of our own movement, har kuma ta zo ga aka zo aka ba wa shi wanda yake a matsayin chief of staff.
A kusan wannan, ko wanda ba jam'iyyar PDP yake ba ya san duk da irin shugabannin da an ka zayyana. Kai a matsayinka na shugaban wata kungiya, mai kallo zai so ya san wacce irin gudunmuwa kun ka bayar a lokacin da ana ƙoƙarin kafa wannan gwamnatin, wanda ko ba komi a kila zai ci tabbas ka cancanta a baka dama ha gwamna, tabbas ka cancanta idan kila ka je wani kwamishina ko kuma wani mutum neman alfarma a maka.
To, alhamdulillahi, a lokacin da ana yakin neman zaɓe, ko in ce kusan kamin ma a fara yakin neman zaɓe, mun ba da gudunmuwa wadda ita ce wadda ina ganin duk cikin ƙungiyoyi waɗanda suka fara ba da gudunmuwoyinsu, babu wadda ba ƙungiyar da ta ba da gudunmuwa irin gudunmuwar da muka bada, don tun a lokacin da muka fara initiating abubuwa mu based on our own movement, ba mu taɓa tambaya kowa sisi ba. Gwamnati, mai girma gwamna a lokacin kamin ya zama gwamna, ba mu taɓa requesting in shi biyar ba. Party ba mu taɓa requesting in ta biyar ba, illa da kawai mu muna yi ne karon kanmu don mu ga da cewa yes, mun yi moving wannan movement ɗin yadda ya kamata. Sannan ne kuma muna so, muna ɗaya daga cikin waɗanda muka son mu ga da cewa an ciyar da jihar Zamfara gaba, duba da irin yadda shi Dr. Dauda Lawal Dare PhD ya nuna da ƙudurin shi, kuma na ga da cewa ya taimaki youth. So muka ga da cewa bai ma dace a ce ma mun tsaya wai har sai mun yi requesting wani abu ba daga gwamnati, daga shi wanda ke neman wannan kujera ta gwamna ko kuma party. A mu karan kanmu we can be able to sponsor it. Duk da cikinmu at least dai na tabbatar da cewa akwai waɗanda at least ga lokacin, ko ba komi, akwai waɗanda suna sun ɗan dogara da kansu, wasu na wasu 'yan sana'o'i, sannan ne kuma wasu suna ɗan aikin gwamnati da sauransu. So alhamdulillahi, ga lokacin akwai wani program wanda muka shirya, wanda mun yi bincike, wanda mun yi bincike ne a lokacin, muna son mu san Why is it that, me yasa PDP take faduwa zaɓe from 99 to 2019? Wanda alhamdulillahi mun shiga lungu da saƙo for the whole 14 local governments wanda suke faɗin jihar nan. Mun je mun yi wannan bincike. Na farko abinda muka fara bincikowa shine akwai lack of awareness, akwai kuma irin voters illiteracy hakan ga, irin like kaman let's say a ce kaman mutane hakan ga ba su da awareness hakan ga, waɗanda ba a irin nuna musu cewa ba wai jam'iyya ce ake bi ba ko ɗan takara misali, a cancanta ita ya kamata a ce ana bi. Duba da wannan, alhamdulillahi muka zo muka shiga 14 local government, muka zo muka yi wannan awareness din, wanda kuma mun yi nasara. Wanda bisa ga wannan ma muka ga da cewa ya dace a ce mun buɗe portal wanda duk wani matashi wanda yake da interest na ga da cewa ya bi shi Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin shi na ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara, ya kamata a ce ya registration under wannan portal ɗin. Wanda alhamdulillahi tun muna gaba ta wannan awareness ɗin har aka shigo gaba ta yakin neman zaɓe, wanda still kuma ana youth suna registration under wannan portal ɗin, wanda har ta kai ga gaba ma ta lokacin zaɓe, wanda a lokacin in ba zan manta ba muna da kusan over 18,000 youths waɗanda suka yi rijista ƙarƙashin mu.
Waɗannan mutane sun ka rijista ƙarƙashin ku, wacce gudunmawa sun ka ba ita jam'iyyar PDP?
To alhamdulillahi, lallai in dan gudunmawa sun ba da gudunmawa, don saboda mun yi wannan tsari ne based on local government by local government, wanda duk wanda ya rijista ta ƙarƙashin wannan ƙungiya zai muna rijista ne da sunan shi, zai muna rijista ne da local government ɗin shi, zai yi rijista ne da portal, how will I call it, polling unit ɗin shi, sannan kuma zai yi rijista ne da ainihin
katin shi da
katin shi na lamba shi ta katin shi ta
Idan muka kalli irin waɗannan kan yawanci za mu ga cewa tun daga a lokacin da an fara zuwa ga matasa suna su biyan su ake yi. Ku ɗauki nauyin ku a lokacin?
Babu wani wanda ya ɗauki nauyin mu, illa dai kawai
Kamar yadda ka faɗa cewa kun ba da gudunmawa kwarai da gaske, dole akwai faga a ce da
Ito wanda zan ce dai wanda dai
a bangaren kalubale, wani irin kalubale kun ka taɓa fuskanta wanda za ka iya cewa a matsayinka na ɗan PDP lalle tabbas kun fuskanci kalubale babba, kuma duk inda ya kamata a ce kila a ja ku a ji da ku, ya kamata a ce an ja ku?
To alhamdulillahi, kamar ga yadda ka yi magana akan kalubale, idan kalubale wannan na huskanci kalubale from different perspective, wanda a lokacin in ba zan manta ba, duk da dai dole ta kama ni in faɗa, ina karantarwa a makaranta ta Abdu Gusau Polytechnic, wanda I'm assistant lecturer as of then. So wanda ga lokacin ko da muka kawo movement in nan, I was assistant lecturer as of then, wanda a lokacin ko da muka kawo movement in nan, mun kawo shi ne ba don komi ba don mu ga da cewa kamar yadda shi mai girma gwamna yake ce yake da duk ga duk zai yi jawabi, zaka je ya faɗa cewa kan yana yin shi ne for ceton jihar Zamfara. So mu ma a wannan gaba muna yin shi ne don mu ga da cewa mun ceto matasan jihar Zamfara bisa ga irin hali wanda aka jefa su. So kalubale wanda na fuskanta a lokacin shine akwai ɗaya daga cikin yarana waɗanda na yi restructuring ga lokacin ina state coordinator, don kamin in je Northwest na fara tsayawa ne a state coordinator under shi movement na PDP National Youth Movement, wanda ni ne kaman if I say state coordinator, kaman state chairman kenan. So a lokacin ana son dai a ga da cewa an lalata wannan movement din ba don komi ba don irin ƙarfi da ya yi. So sai aka nemi ɗaya daga cikin yarana waɗanda na yi restructuring a lokacin, Aka neme shi na yayi impersonating nawa, wanda a wannan lokacin har aka nemi aka sace min waya, wanda ban da contact da su can National Party, abubuwan da ke gudana ban san da su ba, da sai all my activities dai ga lokacin has gone.
Ya magana wurin aikinka?
A to, magana wurin aiki na ga lokacin, gaskiya na fuskanci ƙalubale iya iri daban-daban, wanda ga lokacin har akwai admission wanda na samu ga lokacin na zuwa makaranta na, wanda TETFund ke sponsoring, ba state government ba, ba wani wai can karan kanshi ba, a matsayinsu na gwamnati wacce wadda ta shuɗe. So ga lokacin na samu wannan admission ɗin ne a UK, wanda ina ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke jiran a basu approval as of then. So wanda har aka zo aka tsayar mun da tafiya makaranta, wanda toward this movement ya sa na yi losing wannan opportunity ga da cewa na koma karatuna a masters level.
Yanzu to gaya an kawo gwamnati, kuma hatta kai ga cewa kila yanzu ana gab da cika shekara ɗaya akan karagar mulki. Me ya jawo hankalinka na cewa tun yanzu akwai abubuwan da ganin cewa kila kamar ku an ebe ku gehe guda?
A to, wannan gaskiya ba zan iya cewa wai ni nake gani ba, ka gane? Magana ta gaskiya duk inda ta zo a faɗe ta, Mai Biredi. Tsakani da Allah zan faɗi, mai girma gwamna, a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP wanda kuma yake son ya ga da cewa jiha ta ci gaba, matasan jiha Zamfara sun ci gaba, sannan kuma an ciyar da jiha gaba bisa a matsayi na wanda ta fito, bisa matsayi na level inda take a baya, wanda mu muna son mu ga da cewa always an yi uplifting. A tsakani da Allah, mai girma gwamna, ni zan ga yawa ga magana ce with the zeal of ba wai ga a taɓa tunanin cewa wai ko an yi sponsoring ina ne ko kuma zan bi 'yan wasu canniya ko wani waye da sauransu. Ba zai yiwu a ce mun ƙi 'yan ɓanna ba, sannan kuma mu ga da cewa ana ɓanna cikin wagga gwamnati taka, wadda kuma kai na tabbatar da cewa, mai girma gwamna, baka san da ita ba, mu zura ido mu ce mu yi kallo a kanta. A gaskiya akwai gyararraki. Gyararrakin da suke shine duk wani wanda ni san da cewa ya wahala ga tahiyar mai girma gwamna, ba wai ina ɓatanci ba ne, ina yi ne don a gyara. Wallahi tallahi, Your Excellency, kusan ba su ka tahiyar da gwamnatin ka ba, kuma wallahi waɗanda suke da kishin su ga da cewa sun kawo ma ci gaba ga gwamnati, wallahi su abba a barin su a ga da cewa sun kai gare ka. In ba zan manta ba, akwai wasu bayan Allah waɗanda matsayin uwaye suke gare ni, kuma sun yi tahiyar ka 100%, wadda ƙungiya ce ta Dauda for All and All, wanda Alhaji Bello Jabaka yake jagoranta wannan ƙungiya. So mu ga lokacin da ana yaƙin neman zaɓe, irin gudunmuwa wadda muka ga da cewa ƙungiyar nan ta ba da da kuma irin ƙungiyoyinmu, so ba mu yi tunanin cewa har za a kai ga wata gaba ba wadda za a ce a misali a ga da cewa an dodo da na san da cewa za a ce wai ai ba wai kyalewa an kai ba ko
kuma ga yanzu duka gwamnati ko shekara guda ba ta yi ba. Yawanci idan ka faɗi wannan magana, wani zai ce kusan yaushe an ka fara gwamnatin?
To ai ba
Shekara 4 ce, ko guda ba a yi ba. Ya kamata a ce kila wani zai ce ya kamata a mai uzuri, yanzu an ka fara gwamnatin kuma mukamai suna nan da wanda ba a yi ba, sannan akwai damammaki na taimakon al'umma kuma wanda duk suna nan da yawa.
Haka ne, Mai Biredi, amma kuma ita ka san sanwa an ka azata, in dai har an ka azata da kai, kana tunanin cewa kana ɗaya daga cikin waɗanda za a fara kwasa harko da ita, ba wai za a ce a baka da wai cin ta tsakiya ba, ko kuma hasali ma a ce sai dai a baka da karkarar kanzo.
Ka gane? So magana wai a ce shekara guda, mu ni yanzu nan ka ganna nan ne Mai Biredi, mai girma gwamna ya sani, sannan kuma duk wani wanda a gidan mai girma gwamna ya sani, sannan kuma duk wani wanda a jigo ga lokacin nan na tahiyar mai girma gwamna ya sani. Na yi tahiyar mai girma gwamna 100%, sannan kuma I have sacrificed a lot for tahiyar mai girma gwamna. Na ba da kaina, sannan ne na ba da gudunmuwa wadda take ita ce, wadda kuma ba wai rashin hankuri yasa na hito gidan wannan talabishin ba don in ga da cewa na yi wasu maganganu waɗanda ba su dace ba. A'a, ba shi ba ne. Na zo ne kawai don in gayi magana wadda na ga da cewa in har ni gaye ta, to insha Allah za a ɗauki mataki na gyara, wanda kuma mu da mun kai tahiyar nan za a kira mu a ga da cewa an taimake mu, mun taimaki waɗanda sun ka biyo mu a baya. Dan in ba za ka manta ba, na gaya ma cewa akwai portal wanda muka buɗa, wanda kusan over 18,000 people have registered under wannan portal ɗin from different local governments, wanda a lokacin
Wannan ya kai ni ga kusan tambaya ta ƙarshe. Tun da ka ce kila akwai matsaloli, wace shawara za ka ba shi mai girma gwamna da makarabai ne waɗanda ke kusa ga Sanwat domin a gyara, a gudu a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare?
To alhamdulillahi, shawarar da nika son in bawa mai girma gwamna shine, mai girma gwamna, wagga tahiya taka ya kamata a ce an yi ta ne na a ga da cewa an ma mutane waɗanda sun ka wahala ga wagga tahiya adalci. Duk da ba wai an ce ba za a yi ba ko kuma an manta, in ma har an manta ne, to muna son a tuna. Your Excellency, a taimaki mutane, musamman mu da mun ka wahala ga wagga gwamnati, da kuma waɗanda suka wahala ga wagga gwamnati, da kuma waɗanda suka yi sacrifice life ɗinsu a lot ga wagga gwamnati don su ga da cewa an kafa ta tun lokacin da ana yaƙin neman zaɓe.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.